Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bina Abdul ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 23. Murmushi ya sake saki ba tare da ya ce komai ba, ya ɗauke ta cak ya nufi gadon da ita. Yana sauke ta, bargo ya ja lulluɓa musu. Za ta yi magana ya rufe mata bakin da nashi. Daga haka a ɗakin ya tsit kamar ba ita ta gama cin alwashin karta masa shika-shikan rashin mutunci 99 ba. A can garin Danya kuwa, duk yanda Inna ta soji daga Karima hakan ya gagara. Don ciwo ta kwanta kashirɓan tun radda ta dawo. Abin kamar wasa sai ga ƙaramar magana na neman zama babba. Tuni Inna ta manta da wani zancen kirayen da tema baba saboda ruɗanin halin da Kariman ke ciki. A rana ta uku duk yanda ta so ɓoyewa hakan ya gagara. Don dole ta nufi gidan su Babawo ta sanar ma innarsa. Sun yi mamaki matuƙa don shi dai bai ce da su Kariman tana Danya ba. Kuma ko da safe sai da suka yi waya da shi. Dole inna Babawo ta ɗauko gyale ta biyo inna gidanta. Ita ma hankalinta ya tashi ganin yadda jikin Kariman ya kaca-kaca da sayin duka, ga ciki tsoho, haihuwa ko yau ko gobe. A ruɗe ta ce ma inna ta shirya Karimar su je asibitin kusa da bara ta je ta nemo ƙanin Babawo ɗin tunda yana da mashin. Daga haka ta fice, ita kuma inna da ke ta tsinar Babawo ɗin ta shiga kimtsa Karima. Hajiya Iya bata san su Zinira sun dawo gidan ba sai da asuba ta ganta kwance a bayanta. Hannu ta sa ta shafa mata fuska tare da gyara mata bargo. Ita ma cike da ƙarfin hali ta nufi bayi yin alwala don ƙafarta ciwo take mata tun da daddaren dama. Da ƙyar ma ta iya kai kanta bayan. Haka ma ta da ta yi alwalar da ƙyar ta fito. Duk yadda ta so gabatar da sallah a tsaye hakan ya gagara, sai a zaune ta yi ta. Bayan ta idar kuwa ko azkar yau bata yi ba, ta zame ta kwanta a wajen. Ita ma Zinira farkawa ta, sai dai ko da ta ga Hajiya Iya kwance a ƙasa bata kawo komai a ranta ba. Ta shige bayi ta kimtsa jikinta. Ganin har ta fito Hajiya Iya na kwance a wajen sai abin ya ɗan bata mamaki, amma bata yi magana ba, ta hau shiryawa don wanka ta yau. Ba ta jin ciwon komai yau sai rashin ƙwarin jiki. Ta shirya cikin siket da riga na baƙin material mai adon furanni golden. Ganin Hajiya Iya ta ɗan motsa ya sa ta cewa da zuwa gabanta ta tsugunna tana gaishe ta. Hajiya Iya ta buɗe idanu da ƙyar tana duban Zinira ɗin. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta miƙa mata hannu ta kamo nata. "Ino ino na, yaya jikin naki?" Kasa amsa Ziniran ta saboda jin zafi jikin na Hajiya Iya. A ɗan rikice ta sake damƙe hannun cikin nata tana faɗin, "Granny, baki da lafiya ne?" Ƙamshinsa ne ya katse Hajiya Iya da ke ƙoƙarin bama Zinira amsa. Zinira ma sai ta ɗan dubi ƙofar daidai ya shigo, idanunsa suka shige cikin nata. Saurin janye natan ta yi tana mai da kai ƙasa don wani irin matsananciyar kunyarsa ta ji saboda tunowa da faɗa masa a jiki da ta faɗa masa a jiki da ta jiya da daddare, ga sirrinta da ya gama ji a bakin Hajiya Iya kafin su wuce, da kuma tabbacin ya sake jin wani wajen Dr. Mahmud. Shi ma nasa idanun ya janye yana duban Hajiya Iya da ke kallonsa a kwance. A take ya gano babu lafiya don ya san Hajiya Iya sosai a rayuwarsa. Duk da kuma zaman da ya yi a wajenta na shekaru 9 ne kacal, sai hutun da yake zuwa mata kuma bayan ya koma London karatunsa. Ta inda Ziniran ke tsugune ya ƙaraso, ya ɗan rankwafo kansa yana kai hannu goshin Hajiya Iya. "Granny, lafiya kuwa? Wallahi kafafun nan ne ke neman takura min kwana biyun nan, Modibbo." Idanun Zinira na cikowa da ƙwalla ta ce, "Amma Granny, shine baki faɗa ba? Wallahi jikinki zafi, don Allah ki tashi mu je asibiti." Yadda ta ƙara magana hawaye na silalowa, ga rawan murya ya saka shi ɗan dubanta kamar zai magana sai kuma ya fasa. Ɗayan hannun Hajiya Iyan ya kama shi ma ya tada ta zaune sosai don tana da jiki ita ma, masha Allah. Gaban Hajiya Iyan ya wani ɗan tsuguni, idanunsa na sauya launi zuwa damuwa.
Dole Zinira ta miƙe saboda kusancin da suka samu yayi yawa. Cikin wayan cewa ta ce, "Bara na haɗo miki kunu ki ɗan sha, sai ki sha maganinki." Murmushi Hajiya Iyan tai tana binta da kallo har ta fice, kafin kuma ta sake maido idanunta kan yayan Adnan da ke mata tambaya muryarsa a ƙasa. Al'amarin kamar almara, sai ga jikin Hajiya Iya na neman rikicewa a wannan yini. Dole Dr. Mahmud da Khalifa suka rufu a kanta, duk da shi bai kammala nasa karatun ba, amma ƙwazon da yake nunawa ya sa ko ƙasar ya zo yadda yakan je Shira Hospital ya masu 'yan ayyuka daidai saninsa. Tashin hankalin ruɗewar jikin ya saka ya Adnan cewa zai wuce da Hajiya Iya London a yau, amma sai Baffa da ake sa ran zai dawo ƙasar yau ya taushe sa akan yayi haƙuri yana zuwa shi ma. Ba dan ya so ba, dole ya bi umarnin mahaifinsa da yake zuwa, amma da yake zuwa yamma jikin alhamdulillahi ya ɗan ɗaga mata. Duk wanda ya kalli Zinira yau ya san ta sha kuka, ta yi wani firkai-firkai da ita na damuwa. Ta bi ta ne a ɗakin wajen Hajiya Iya ita da su Jamal. Ko yayansu ya shigo, su Jamal tsoro na saka su fita da shakkarsa. Ita kau duk da tana jin shakkar tasa da kwarjinin da yake mata, sai ta fiske abinta ta ki fita. Dama tun lokacin da jikin ya rikice ta yi kiran Maman Sadiq ta sanar mata, ita ma hankalinta ya tashi matuƙa. Don haka ta ce zuwa yamma za ta shigo tare da yara su duba ta, don yanzu duk sun wuce makaranta, Little ne kawai a gidan. Aiko kamar yadda Maman Sadiq ta yi alkawari, bayan sallar la'asar sai ga ta tare da Sadiq, Abdul, Aliyu sai Little a Napep suka zo, kasancewar Abba baya nan ya je Dan Musa duba yayansa da bai da lafiya shi ma. A gate ya sauke su, Maman Sadiq ta yi kiran Zinira a waya don ta zo ta shiga da su. Duk da tana tare da damuwar ciwon Hajiya Iya, cike da ɗokin ganin ƙannan nata da gudan jininta, ta fito zuwa hanyar gate. Sai da suka gaisa da mai gadi ta sanar masa baƙi ne za su shigo. "To Hajiya, bare a buɗe masu," ya faɗa yana ajiye butar hannunsa da ya ɗauka alamar zai wani abin. Da gudu su Abdul suka yo kanta lokacin da suka shigo, ganin yadda Little ya biyo rububi a guje shi ma ya bata dariya. Tsugune ta kai da buɗe masu hannayenta duka suka shige su huɗun. Maman Sadiq da ke bin su da kallon sha'awa ta ɗan murmusa tana ɗauke kanta. Da ƙyar Zinira ta samu ta miƙe tsaye, hannunta riƙe da na Aliyu, tana ɗauke da Little a ɗayan. Ta dubi Maman Sadiq da faɗin, "Mama, sannunku da zuwa, kuma je ciki." Kai kawai Maman Sadiq ɗin ta jinjina mata, tana mamakin yadda ɗiyar tata ta ƙara canzawa 'yan kwanakin da ta dawo gidan. Zuwan su tsakiyar harabar gidan yayi daidai da fitowar AK daga sashen Hajiya Iya, kunnensa manne da waya alamar magana yake yi. Sanye yake cikin ƙananun kaya da suka sako fiddo zallar ƙurciyarsa da hutu da jin daɗi. Ya ci gaba da takuwa a hankali gare su, su ma suna nufarsa, duk da Zinira ji take tamkar za ta faɗi don har harɗewa ƙafafuwanta ke yi. Baki ya buɗe zai ba ma wanda suke a magana amsa daidai da isowarsu gab da su. Hakan ya gagara don a take harshensa ya sarƙe saboda sauka da idanunsa suka yi akan fuskar Little da ke ɗauke a kafaɗar Zinira. Ya wani lafe jikinta, hannunsa na wasa da jelar kitsonta ta bayanta. Ita kanta sake shiga ruɗanin zuciyarta ta yi, kasancewa kusancinsu sosai yau da Little ɗin ya ƙara fiddo mata da kamanninsu ainun. Sannan ganin yadda yake kallon Little ɗin shi ma sai da hanjin cikinta suka motsa. Ba ita da shi ba ne kawai a ruɗana, hatta da Maman Sadiq sai da ta yi kamar za ta kifa daga bayansu. Ƙirjinta kuwa ya wani mummunan bugawa tana bin AK ɗin da kallo. Duk da ƙarancin shekarun Sadiq da Abdul, su ma dai sun kalli Little su kalli AK ɗin da a yanzu ya yi ƙarfin halin ɗauke idanunsa yana mai da hankalinsa ga abin da suke wayar, duk da a baɗini sam hankalin nasa baya tare da shi. A haka suka wuce juna, su Sadiq na waiwayensa, haka ma Maman Sadiq sau kusan uku tana waiwayowa ta kalle sa. Kamar yadda shi ma ɗin ya kasa daina bin su da kallo. Zinira kam da ƙyar ta ci gaba da jan kafafunta ta ƙarasa da su sashen Hajiya Iya, inda a can ma kallo ya koma sama. Don tun sallamar da suka yi kowa ya amsa, su Minal suka taso da gudu suka rungume Maman Sadiq suna mata sannu da zuwa. Sun juyo da nufin masu Sadiq sannu da zuwa, idanunsu ya sauka a kan Little. "What?"
Jamal ya faɗa a hankali yana tsare Little ɗin da ke lafiya a kafaɗar Zinira har yanzu da ido. Sama hankalin Zinira baya tare da su a yanzu, don yau ta fi kowace irin rana shiga ruɗani akan kamannin Little da yaya Adnan, shi yasa har ta sauke Little ɗin ƙasa ba ma ta san ta yi ba. Haka kuma da ta yi ne ya ba ma duk sauran yaran gidan ganinsa sosai. A take sannu da zuwan da suke ma maman Sadiq ya shiga makalewa a maƙogwaronsu, don yau har su Momi suna a sashen su ma. Cikin ƙarfin hali Khalifa da ya mutuwar tsaye shi ma ya nuna musu hanyar ɗakin Hajiya Iya yana faɗin, "Mama, ku shiga, tana ciki." Kai maman Sadiq ta ɗaga masa tana murmushin yaƙe da bin Khalifa ɗin da idanu ita ma don ta gane sa, duk da ya ƙara buɗewa fiye da wancan sanin da ta masa. Duk wannan al'amarin da ke faruwa Fara na ɗaki kwance don ta ƙi sakewa a cikinsu kamar yadda take yi dama idan ta zo gidan, saboda kar ma Adnan ɗin ya zarge ta ce ta masa ba ta da lafiya. Yanda ya tun da ya san tana laulayin ƙaramin ciki kamar yadda mama ta sanar masa. Hajiya Iya na kwance suka shigo, amma tunda idan ta yi sauka a kan Little ita ma babu shiri sai ga ta zaune. Ta haɗe yawu da ƙyar tana miƙa masa hannu shi da su Aliyu. Babu musu duk suka nufe ta, sai da suka gaishe ta da jiki sannan suka zazzauna inda ta nuna musu a kusa da ita kan gadon. Little kuwa matsawa yayi jikinta ya kwanta don shi dama akwai son jiki. Su Sadiq sun shagwaɓa shi har ma da su maman Sadiq ɗin. Hajiya Iya ta kai hannu kan Little ta shafa zuciyarta na wani irin harbawa. A ranta ko rayawa take tamkar Modibbo na ƙarami. A fili kuma sai ta maida hankalinta ga maman Sadiq da ke gaishe ta cike da kulawa. Tunda suka shige aka shiga 'yar kallon kallo a falon don bakin kowa ya kasa furta komai. Sai can kamar a fisge Safiya ta ce, "Wannan ai yaron da na ɗauko muku hotonsa ne, amma kuma ba maman bace wannan." Shigowar Baffan da AK ne ya hana kowa amsa zancen Safiya ɗin, sai ma zuba ma yayan nasu ido suka yi zukatansu fal ruɗani. Shi ma kansa a ruɗanin yake, amma kasancewar gwanin ƙamewa yasa babu mai iya fahimtar halin da yake a ciki akan fuskarsa. Sannu da zuwa duk suka shiga ima Baffa ya amsa musu sama-sama yana nufar ɗakin mahaifiyarsa don ba a cikin hayyacinsa ya dawo ba. Da sallama ya shigo, AK biye da shi a baya. Ganin maman Sadiq ya saka Baffa nuna jin daɗinsa, suka gaisa cikin girmama juna. Su ma su Sadiq suka gaishe su, ya amsa musu da kulawa sai da ya maida hankalinsa ga Hajiya Iya da ta kafe AK da kallo, sannan shi ma idanunsa suka sauka akan Little da barci ya fara ɗauka a jikin Hajiya Iya. Wani irin muƙut Baffa ya haɗiye yawu da ƙyar yana kallon Little da kyau. Kasa jurewa ya sai da ya juyo ya kalli AK da gaba ɗaya hankalinsa ke akan Little ɗin shi ma. Ya sake maidawa ya kalli Little again, zuciyarsa na wani irin rawa don ƙarara zaka ga shi ruɗanin sama akan fuska. Kasa jurewa ya sai da ya ce, "Ikon Allah, inna ta, kun ga wani makamanni yau da ke neman hargitsa tunanina a nan, ɗan wane ne wannan?" "Ba kai kaɗai ba baban gida, ni kaina baka ga na kasa daina kallon yaron da Modibbo ba? Ai wani hikima sai Ubangiji. Wallahi sai ka ce Modibbo na ƙarami. Hauwa'u, wannan yaro ni kam idan a wani guri na gansa ai sai na ce namu ne, namu ne ma. Ina kika samo sa?" Duk da faɗuwa da gaban maman Sadiq yayi, cikin juriya ta murmushi za ta bata amsa Aliyu yayi saurin faɗin, "Mama, ƙaninmu ne." Shiru ɗakin yayi, maman Sadiq ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya don a ganin ta ba a wannan halin da Hajiya Iya ke a ciki ya kamata ta san matsayin Little ba. Amma insha Allahu ta yi alƙawarin tana samun lafiya za su zo ita da Abba su masu bayanin komai. Shi yasa ta so tun ma kan Zinira ta taho su faɗa musu, amma bata san dalilin Abban na hanawa ba. Baffa ne ya katse tunanin na maman Sadiq da faɗin, "Kai, masha Allah, Allah ya albarkace ku, hikimar Ubangiji ai ta fi ƙarfin mamaki. Hakan na ƙara nuna mana mahimmancin zumunci da ƙarfin jini da ke tsakanin mu Hauwa'u. Allah ya sake ƙara mana ƙarfi da kusanci ya kuma sa mu ci amfanin haka duniya da lahira." Da amin duk suka amsa. Baffa ya shafa kan yaron duka har Little da ya ɗan buɗe ido ya dube sa na kusan sakan 10 sannan ya maida ya rufe. Daga haka aka koma gaishe-gaishe, duk da zuciyar kowa dai A daidai take ba. Bayan Baffa ya fita aka kawo masu Maman Sadiq abinci da ruwa. Ruwan ma kawai suka sha dan a ƙoshe duk suke dama. Suna nan zaune tare da Hajiya Iya har aka kiran sallar magariba, Khalifa ya ja su Sadiq suka tafi masallaci. Bayan an idan ne sun dawo suka iske Little ya tashi, sai dai suna toilet Zinira ta kai sa zai yi fitsari. Sannu suka sake yi ma Hajiya Iyan da ke zaune ta idar da sallah duk suka fita. Zinira ta fito riƙe da Little da ke mata magana da ba wani fahimta take ba sosai saboda ba wani ya iya ba ne da kyau. Murmushin ƙarfin hali take masa ita ma tana magana ƙasa-ƙasa, hakan ya daidai da shigowar AK ɗakin da sallama. Amsa masa duk suka, idanunsa na sauka akan Zinira da Little ɗin. Ita dai bata yarda ta kalli sashen da yake ba, sai da a bazata suka ji Little ya ce, "Abba, ruwa zan sha." Gaba ɗaya suka kalli yaron da mamaki don AK ke kallo kuma shine ya shigo hannunsa riƙe da goran ruwa. Murmushi AK ɗin ya saki wanda ya sake fidda kamanninsa da Little ɗin ainun yana nufo su. Ƙirjin Zinira ya harba da ƙarfi lokacin da ya zo gab da su, ya miƙa ma Little ɗin hannu alamun ya zo gare shi yana faɗin, "Oh yeah, my sweetheart, zo zo nan." Saurin sakar masa shi ta yi tana ja ba shi ko Little cike da farin cikin da ya bawa kowa mamaki, musamman ma su Zinarin. Zinira da suka san muskilancin yaron ya wani maƙalƙale ya AK ɗin yana sauke ajiyar zuciya. Shi kansa AK ajiyar zuciya ya sauke a ɓoye da sake manne yaron a jikinsa. Jininsa na tsinkewa. A hankali ya sumbaci goshin yaron, sannan ya zauna a bakin gado ya saka masa ruwan a baki yana shafa masa kansa. Baki Little ya janye yana faɗin, "Ƙoshi Abba." A bazata suka ga AK ɗin yayi dariya da jan hancin yaron yana faɗin, "Wannan Hausar naka bai cika ba, Little handsome." Ƙaramar dariya Hajiya Iya da zuciyarta ke ƙara raunana da shiga ruɗanin wannan al'amarin ta yi, haka ma Maman Sadiq ta yi murmushin yaƙe kawai. Kallon Zinira Hajiya Iya ta yi, "Ino na a bashi abinci ko?" Kai ta kaɗa ma Hajiya Iyan da nufar kulolin da aka kawo su Maman Sadiq ɗin ba su ci ba. Ta buɗe ta zuba abincin kaɗan a plate. Kallo ɗaya ta yi ma Little ɗin da ke jikin yaya AK yana masa firar da baya fahimta don magana tasa ba nuna ta ba, ta ɗauke kai. "Malami, sauko ga abincin," ta yi mai magana tana duban sa. Kafaɗa ya noƙe alamar bai zuwa, haka yasa Zinira hararsa ta ɗauke kanta ta maida ga su Aliyu. "Kuma za ku ci ne? Abdul na saka muku." Kai suka girgiza mata alamar a'a, don haka ta sake duban inda Little yake, ganin ko motsi bai ba har yanzu. Za ta sake magana AK ya harare ta kaɗan da miƙa mata hannu alamar ta bashi abincin. Baki ta ɗan tura gaba da miƙewa ta kai masa, har ta juya Little ya ce, "Anti." Juyowa ce ta kalle sa, ganin ya maida kansa kamar ba shi ya kira ta ba ya sa ta hararsa. Sai ko a cikin idon AK da ya ɗago da sauri ta ɗauke kanta ta nufi hanyar ƙofa tana ƙunƙuni a cikin ranta. Baya ta ɗan ja saboda Khalifa da zai shigo. Ya dube ta da murmushi don zuwa yanzu kam ya yarda wannan Zinira ce da ya sani a Shira Hospital, sai dai Little ya saka zuciyarsa a tsakanin ruɗani da firgici don in har zai auna da ma'aunan hankalin shekarun Little za su iya kaiwa daidai da hasashen haihuwar Zinira, amma ya ƙi yarda da cewar shine ɗan da ta haifa ɗin. "Ƙanwata, sai ina kuma?" Murmushi ta masa da ɗan shafar wuya. "Ya Khalifa, zan fita ne kawai." Murmushin ya sake sakar mata shi ma da matsawa ya bata hanya ta fice. Shi kuma ya ƙarasa shigowa, idanunsa na sauka akan yayansu da ke ba ma Little abinci a baki. Jiya sun wani bala'in burge sa har yana ayyanawa a ransa ina ma a ce yaron nan jinin yayan nasu ne da gaske. Taka Khalifa ya zauna kusa da yayan nasu yana mai shafa kan Little ɗin. Juya Little ya kalle sa, sai kuma ya juya ya ci gaba da karɓan abincin. Kaɗan ya ci abincin ya ce ya ƙoshi, ba dan yake ya gaji da bashi ba ya haƙura ya bar sa. Haka ya ci gaba da zama a jikinsa har ya sake komawa bacci. Su Maman Sadiq ba su bar gidan ba sai wajen 9 saura na dare. Da ƙyar aka raba Little da jikin yayan Adnan don lokacin da Khalifa ba zai kai su ya zo amsarsa, sai gashi ya farka a bazata. Ya kankame AK ɗin ya ƙi zuwa wajen Khalifa. Murmushi yake yayi da limshe idanu yana sumbatar Little ɗin a goshi da shafar bayansa. Shi kansa ƙarfin hali kawai yake yi, amma ji yake kamar kar ya rabu da yaron don ya yi bala'in shiga ransa.
Daga ƙarshe dai da ƙyar ya yarda Khalifa ya ɗauke sa, don sai da aka haɗa da masa wayo. Motar na ficewa ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya. Hawayen da bai san ko na menene ba suna ciko masa idanu. Ƙoƙarin maida sai yana furzar da huci mai zafi da nufa garden ya zauna, don babu abin da ya fi buƙata a yanzu kamar kaɗaici. Yanda yake kaɗaice kansa, Zinira ma harabar gidan ta fito can wajen motoci ta hau bayan ɗaya daga ciki. Ta zauna tare da faɗawa duniyar tunani. Gaba ɗaya zuciyarta a ruɗani da ɗimuwar kiɗima take. Shin a ina aka faɗi a ragaya ne? Wane darasi rayuwa ke son karantar da ita a wannan gaɓar ne bayan darussukan da ta baro a shekarun baya? Ko mahaukaci ya kalli Little ya kalli ya yake, dole ne ya danganta alaƙar jini a tsakaninsu. Don abin da zai matuƙar baka mamaki, ba kamanni ne kawai ba, hatta da wasu a cikin halayen ya Adnan akwai alamunsu ga Little kenan. Kenan to kai ina, ta faɗa a fili tana girgiza kanta da ke matuƙar sara mata. Kamar an ce ta ɗaga kai, can ta hango Baffa a baranda sama yana kai kawo, alamar shi ma abin da ke damunsa wanda bata raba ɗayan biyu zancen kamannin Little ne da yayan nasu. Ya Allah, kai ne gagara misali, ka buɗe min tunani, ka yawalta mini fahimtata, ka gafarta mini zunubaina, ta faɗa hawaye na silalo mata akan kumatunta masu zafi. Zurfi sosai ta ƙara yi a tunani har motar Khalifa da ya kai su Maman Sadiq ya shigo gidan bata sani ba. Haskatan da yayi ne shi ma ya saka shi ganinta. Yana gama fakin ya nufo inda take. Sau biyu yana yin sallama babu amsa, har dai ta kai sa ga ɗan bugar motar ta gefen kunnenta. Sannan ta dawo nauyin numfashi. Ta kawo nauyin numfashi tana duban sa. Wane irin tafiya tunani ne haka na zurfi ƙanwata? Da zurfi ƙanwata? Murmushin yaƙe ta masa tana dukar da kanta ƙasa. Hakan da ta sai ya ƙara fiddo masa da kamanninta na baya sosai. Ya murmushi yana gyara tsayuwarsa da faɗin, "Zinira, na tambaye ki mana." Gabanta ne ya faɗi, amma sai cikin dauriya ta ce, "Ina jin kaya ya Khalifa." Kansa ya kaɗa mata yana ajiye keys ɗin hannunsa da wayarsa, alamar maganar mai mahimmanci ce. "Don Allah ki faɗa mini gaskiya, kin manta da ni ko?" Duk da tambayar tasa ta zo mata a bazata, don ba ita ta zaton ji ba, sai da ta ji dam. Ganin ya kife ta da idanu ya sa ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ban gane me kake nufi ba, yaya Khalifa." "Na san kin gane Zinira, amma tun da haka ne bara ne maki dalla dalla. Tun da na ganki a gidan nan na san fuskarki, amma na rasa ina na san ki. Dan kin bambanta da waccan ɗin da na sani a yanzu. Na sha gwada ki na ga ko za ki nuna ke kin san ni, amma baki nuna ba. Sai yau da na ga mama na tabbatar da cewa ke ce. Shi yasa mamaki ya kama ni na rashin nuna kin sani na da kika yi kafin yau." Tabbas ta ji kunya, amma sai ta dake. Ta buɗe baki da zummar bashi amsa suka ji ƙamshin turarensa da takun tahowarsa. Duk kallon wajen suka yi. Zinira na haɗiye maganar da ta yi niyyar yi. Ganin yadda yake kallon su ya sa ta jin wani iri babu shiri ta duro akan motar ta cikin gida sumsum, duk da alamar ta zauna da Khalifa ke mata da hannunsa. Ta zauna da Khalifa ke mata da hannunsa. Khalifa dai shi kansa kallon da yayan nasu ke musu ya bashi mamaki. Cikin dauriya ce, "Yayanmu, na zata ka kwanta ma ai. Shi yasa ka zo nan kake taɗi," ya faɗa yana wucewarsa. Saurin waro idanu Khalifa ya waje ya biyo bayansa. "Ni Abdulmutallab jikan Abdulmutallab ƙanan Abdulmutallab, wane ni yayanmu?" Dan juyowa ya dube sa. Hakan ya sa kunya kuma Khalifa ya kai hannu yana shafa wuya da risinar da nasa idanunsa ƙasa. Wani irin juya idanunsa da suka ɗan fara sauya kala ya yi gaba ba tare da ya sake cewa Khalifa ɗin komai ba. Don har ga Allah baya cikin hankalin shi da natsuwar. Bin sa da kallo Khalifan ya har ya shige sashen Hajiya Iya. Kasa bin sai kawai shi ma ya nufi sashen su, zuciyarsa na ƙoƙarin karkato masa wani abu na daban. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.